A'udhu billahi samiul alim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Hadha min niyyati minni ilayka ya Rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan uwana na wannan majamu'a masu tarin albarka. Manya-manyan malamanmu da manya-manyan sha'irai da zakirai da waliyai da 'yan ƙananun almajirai irinmu. To ina yi mana barka da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci. Alkhairin da ke cikin wannan rana Allah Ubangiji ya sada mu da shi, sharrin da ke cikin wannan rana Allah Ubangiji ya raba mu da shi alfarmar Sayyidus Sadati. Dukkanin masu nufin mu da mugun nufi Allah ya kiyaye mu, in masu shiryuwa ne Allah ya shirye su, in ba masu shiryuwa ba ne Allah ya miyar kansu albarka Annabi da Alqur'ani. To 'yan uwa, ga wata mallaka mai sauƙi kuma mai nan take yanke cikin yardar Ubangiji. Eh, ko ka sa a yi ma ko ka sa ko ka yi, in sha Allah in kana da damar yi ko kina da damar yi. Na'am. Eh, wannan mallaka yadda ake yin ta. Farko dai ana samo madubi, cikin madubi ake so a samu. Akwai alam na shara, duk mimun ɗin ciki ana buɗa shi amma da tawadar za'afaran. Eh, da ita ake rubutun. Idan an yi duk mimun ɗin za a buɗa, za a sa sunan wanda ake so a mallaka ko sunan wacce ake so a mallaka. Eh, cikin yardar Ubangiji idan aka sa aka yi, aka rubuta, to wanke ruwan rubutun. Ya kasance ruwan rubutun akwai, za a samu ruwan ma'uwardi. Eh, ko da dai 'yar kwalba ɗaya ne haka. Akwai ƙaraminsa akwai babba. To idan an same shi za a iya haɗa shi ko da ruwan fiye wata ne sai a wanke cikin yardar Ubangiji a yi wannan tsawon kwana 3. Allah ya yarda za a samu biyan buƙata. Eh, Allah Ubangiji.